Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku a cikin shirinmu mai taken Mafatihul Khairat, mabuɗan alherori, wanda muke roƙon Allah Ta'ala ya bubbuɗe mana kofan alkhairi ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a irin wannan lokaci wanda alkhairorin suke yin karanci a cikin al'umma, sharri kuma ƙofofinsu da jagorori wajen buɗe ƙofofin sharri suke yawaita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin mutane akwai waɗanda suke buɗe wa mutane sharri, a cikinsu kuma akwai mai buɗe wa mutane alkhairi. Madalla da mutumin da Allah ya sanya mabuɗan alkhairi suka zama a hannunsa, bone da azaba ya tabbata ga wanda Allah ya sanya mabuɗan sharri a hannunsa. To a taƙaice dai muna karatu a cikin wannan shiri namu mai albarka a cikin littafin nan na Al'usulu Sitta, ginshiƙai tussa guda shida, wadda dukkansu wato al'amura ne da suka zo a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani da sunna sun yi ta kai komo, sun yi ta maganganu akan waɗannan asali, amma kuma sai gashi mutane da yawa rayuwarsu ta yi hannu riga da waɗannan asali. To dai a wannan darasi namu na bakwai, a majalisi na bakwai, za mu ɗora ne daga inda muka tsaya, ta yadda malam ya kawo asali na farko wanda yake magana akan tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala cikin haƙƙinsa, wato na ibada da al'amarin tauhidi, da yadda wannan shine wato al'amari na farko, sai kuma kishiyansa wanda shi kuma shine shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda aka hane mu aikata shi. Kuma wannan ɗin duk da cewa an hane mu kuma bayanin ya zama a fili, amma an samu mutane da yawa sun auka ga shirka, yayin da kaɗan ne suka wanzu akan tauhidi da imani, kamar yadda Allah yake cewa qalilan ma tu'minun, kaɗan ne daga cikin ku suke zama masu imani. To dai mun ɗan yi magana gwargwado akan ikhlasi, yanzu maganar mu za ta ɗan fi mayar da hankali ne akan kishiyan ikhlasi ɗin, wato shirka. Saboda kamar yadda ake faɗa, wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u, in ka san abu ka san kishiyarsa, to zai sa ka fahimci haƙiƙanin wancan abin da ake so ka yi aiki da shi. Ka san abin da ake neman ka yi aiki da shi, ka san abin da aka hane ka wanda yake kishiyantan wancan ɗin, to wannan ɗin zai taimake ka dan wato ka iya aiki da abin da ake neman ka yi aiki da shi, ka kuma nisanci akasin haka. Shi yasa Hudhaifa ibn al-Yaman, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fi muhimmanta tambayoyi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babin sharri, ba don ya aikata sharri ba, sai don ya san sharri din, don kar jahiltansa ga sharri ya aukar da shi cikin sharri. Yake cewa kana nasu yas'aluna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khair, wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani, فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الخير، فهل يكون بعد هذا الخير من شر؟ Yake cewa mutane sun kasance suna yawan ta tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yawaita tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan alkhairi. Sai mutum ya faɗi ko ya tambaya cewa ya Rasulullah, nuna min wani aikin da in na aikata shi Allah zai so ni, mutane su so ni. Kaga alkhairi abu ne da in ka aikata Allah zai so ka, mutane su so ka, a babin alkhairi. Wancan sahabin ya ce kaza, wancan ya yi tambaya kaza, wancan ya ce yawanci sun fi tambayan su a wannan babin. Ya ce ni kuma sai na zama kamar daban, ina tambayan sa ne sosai akan sharri, tsoron kar sharrin ya riske ni. Araftu sharra la li sharri lakin li tawaqqi, wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fi. Yana cewa na san sharri ba don na yi sharri ba, sai don in kiyayi kaina, in kiyayi wannan sharrin daga aukawa cikinsa. Saboda wanda bai san sharri ba, ba zai iya tantance shi ya rabe shi da alkhairi ba, to zai iya aukawa cikin nasa. Ana ta cewa a nisanci shirka, to wani bai san menene hakikanin shirka ba, bai san rabe-raben shirka ba, bai san shirka a cikin kuduri ba, bai san shirka a cikin zance ba, bai san shirka a cikin ayyuka ba. Shikenan zai iya yayi abin yana ɗauka ma ibada yake. Shi yasa yan bid'a da yawa wanda jahilci ya kwashe su, musamman bid'a mukaffira, sai suke aikata ababen nan suna jin Allah zai yarda da su, Allah zai ba su lada, alhalin kuma Allah zai fushi da su ne ya jefa su a wuta. Saboda su a zatansu ibada suke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna fadawa cikin faffadar ma'anan faɗin Allah, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Yanzu wanda Allah ya ƙawata masa, yanzu wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa sai yake ganin sa a matsayin mai kyau. Shine sai kaji sun ce wannan bid'a ce hasana, wai kirkirarren abu ne, fararren abu ne a addini, amma kuma wai mai kyau. Fararre ne bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba, Allah ta'ala bai yi umarnin a yi wannan abin a cikin Alkur'ani ba, babu shi aya, babu shi a hadisi. Kuma addinin da Allah ya yarda da shi, Amma kuma babu bayaninsa ta harshen wanda Allah ya turo don ya yi bayanin addinin wa mutane su koya daga makarantarsa su aikata kamar yadda yake aikatawa. Shi yasa in alwala ne irin tasa, in wanka ne irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in sallah ne irin tasa, in hajji ne irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aiki in azumi zaka yi ana so kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kowane abu ma zaka yi zakka yaya musulunci ya koyar. To fa shine sharadi na biyu na karɓan aiki. Dole sai an samu wato muwafaka da sawaba da kasancewar aikin ya tafi akan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne Allah zai karɓi aikin bawa. To a taƙaice al'amarin shirka sanin sa wajibi ne kamar yadda sanin tauhidi yake wajibi. Kuma Allah ta'ala ya yi ta magana akan shirka, ya bayyana mana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, don a nuna maka hatsarin shirka. In mutum ya mutu da shirka to lallai Allah baya gafarta wa mutumin da ya koma wajensa yana mai shirka bai tuba daga shirkan ba. Inda zai yi shirkan sai ya tuba tun a duniya, ya dawo ga tauhidi, ya dawo ga imani. Qul lil ladzina kafaru, ka ce wa kafirai, ai kaga suna kafircin su, suna shirkan su, in yantahu, idan suka hanu daga aikata kafirci, yughfar lahum ma qad salaf, ka ce musu za a gafarta musu duk shirka da kafircin da suka yi a baya. Wa in ya'udu, amma in suka dawo cikin shirka da kafircin su, faqad madat sunnatul awwalin, to su sani sunnar Allah ga waɗanda suka gabace su suke shirka suke kafirci ta gabata. Allah ya halaka su tun a duniya, ko kuma ya ƙyale su har suka mutu suka koma zuwa gare shi, sa'an nan ya musu sakamako, ko kuma tun a duniya halaka su sa'an nan kuma su je su sake samun uquba da tafi wanda suke ciki, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da kissan Fir'auna cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya, wuta ce ake bijirato da su a kanta da safe da kuma yammaci, wa yawma taqumu sa'a. Wannan azaban kabari kenan. Kullum Fir'auna da safe da yamma sai an babbaka shi, an gasa shi a kabarinsa, tare da cewa baya kabarin, amma a yanayin dai ya mutu, tunda Allah ta'ala yana cewa al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, a yau za mu tseratar da kai da jikinka, sai ya zama jikinka ya zauna ya kandare ya bushe ya yi waye, bai lalace ba, bai zama babu shi ba a iya ganinsa ba. A'a, gagawar tasa ana iya gani, amma Allah ya masa haka ne don ya zama abin lura da aya ga wanda yake bayansa. In ka so ka bi turba irin tasa, to Allah ta'ala za ka same shi a madakata. Allah ta'ala za ka same shi a madakata. Don haka yana nan kullum da safe da yamma sai an bijiro da shi ga wuta, sai an azabtar da shi. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da kuma kiyama za ta tsaya, Allah zai ce adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, ku shigar da fir'aunan da iyalansa mafi tsananin azaba. Kenan a yau azabar da ake musu da safe, azabar da ake musu da yamma, azaba ce mai tsanani, azabun shadid. To amma akwai ashaddal azab, azaban da yafi wannan tsanani, shi kuma sai a kiyama. Don haka haka lamarin kafirai yake. Kaga kenan inda shirkar da suke yi da kafircin za su daina yin sa tun a duniya, su dawo ga tauhidi da imani, shikenan sai ya zama kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma alimta anna al-islam yajubbu ma kana qabla, baka sani ba ne duk wanda ya shiga musulunci to musuluncin yana kankare duk abin da ya kasance gabanin musulunci. Da mutum ya yi rayuwa ta jahiliya shekara aru aru, shekara 80, shekara 90, sai a wannan lokacin Allah ya rubuta masa fahimtar musulunci, Allah ya buɗe kirjinsa ya cusa masa musulunci, sai ya rungumi musulunci, ya shiga cikin musulunci, ko shekara ɗaya ko wata ɗaya ko sati ɗaya ko kwana ɗaya akan musulunci, alhalin yana mai gamsuwa da shi, sharuɗan la ilaha illallah nan sun tabbatu a kansa, ya san ma'anarta, ya gamsu da ita, ya yarda da ita, ya gaskata ta, yana son la ilaha illallah da ma'abuta la ilaha illallah, yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma mahabbatin wa ikhlasin wal qabuli laha wa zida thaminuha. Waɗannan sharuɗa da malamai suke ambatawa guda takwas ko guda bakwai na la ilaha illallah duk ya zama sun tabbata a kansa, shikenan ya tsira. Don haka ka gaya waɗanda suke kafirai in yantahu, inda suka hannu daga kafircin su, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya gabata. To amma waye ne Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih? Wanda yayi shirkan har ya mutu ya koma ga Allah yana kan shirka. Walaysat tauba lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah yake cewa wanda suka mutu alhalin suna kafirai to Allah ba zai karɓi tuban su ba, ya musu tanadin azaba mai girma, azaba mai raɗaɗi. Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi.
Haka wanda kuma shi ma zai ta aikata masha'ansa har sai da ya ga mutuwa ya zo gargara, yana cikin musuluncin sai ya ce ya Allah na tuba yanzu. Innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Don haka Allah baya gafartawa ga mutumin da ya mutu ya haɗu da Allah yana shirka, amma duk wani laifin da baka tuba baka haɗu da Allah a kansa. Wannan kuma ba ana ce mutane su miƙe kafa cikin ayyukan laifi su yi ta yin saɓonsu yadda suka ga dama, saboda in ka kalli ababen da mutane suke yi wadda wato ya yi hannu riga da shari'arsa kuma Allah baya so aikata su, zaka ce matakai matakai ne. Akwai abin da zaka kira shi ashirkul akbar, babbar shirka, akwai ashirkul asghar, karamar shirka, akwai alkaba'ir, manya manyan laifuffuka wadda shirka din ma babban laifi ne, shine akbarul kaba'ir, a cikin manyan laifin shine ya fi su duka girma. To a taƙaice akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asghar, akwai alkaba'ir, sa'an nan kuma sai as-sagha'ir, ƙananan laifuka. To a taƙaice duk wani laifi na kaman kabira ko saghira ya fada cikin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In mutum ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala bai tuba ba daga wannan laifin, in Allah ya ga dama a kiyama sai ya gafarta masa. Amma matuƙar mutum ya mutu yana kan wani nau'i na shirka, to nan kuma Allah ta'ala ba zai taɓa gafarta masa ba. Sa'an nan in babban shirka ne zai ma dawwama a cikin wuta. Shi yasa wata aya Allah ta'ala yana cewa walaqad uhiya ilayka ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. سألنا ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. الله يتي كما حقيقة an yi wahayi zuwa gare ka, an yi wahayi zuwa ga al'umman da suke ko ga annabawan da suke gabaninka, cewa wallahi in kai shirka aikinka tabbas wallahi haƙiƙa zai ruguje, kuma haƙiƙa za ka samu kanka cikin hasararru, hasarar lahira wadda babu hasarar da ta kaita. Saboda mu ɗauka duk wata hasarar da ta same ka a duniya na karyewan hannun jarinka, na lalacewan abin hawanka, na ƙonewan gidanka da kasuwarka, da duk dai wata hasarar da za ta samu mutum, a ce an fauce iyalanka duk ka rasa, matanka da 'ya'yanka da komi, duk wata musiban ta zo ta tafi da su, to wannan duk hasara ce da za a iya samun madadinta. Amma hasarar lahira ita ce mutum ya tafi ba tauhidi, ya tafi ba imani, idan ya je can kan khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusranul mubin. Yayi hasarar duniyarsa, yayi hasarar lahirarsa. Alladhina khasiru anfusahum, yayi hasaran kansa, wa ahlihim, yayi hasaran iyalansa. In iyalansa suna kan tauhidi shikenan su za su tafi zuwa ga Allah, shi kuma zai tafi zuwa ga fushin Allah. Don haka yayi hasaran kansa, yayi hasaran iyalansa. In kuma su ma kamar sa ne, to za a yi ta masa azaba ne, ba zai kuma yi tarayya da su ba. Ba za a ce a tunda da matarsa ce to a haɗa shi a wuta suna shan azaba kuma suna zamantakewan aure da sauransu. Yayi hasaran matarsa, yayi hasaran 'ya'yansa. Wannan kuma kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, zalika huwal khusranul mubin. Don haka an yi wahayi ko mun tayar da annabi a cikin kowace al'umma, kowanne in yazo sai ya ce ku yi bauta wa Allah, ku nisanci bautan wani Allah. Kaga bautan wani Allah shine shirka ɗin, ko haɗa Allah da wani, ko bauta wani Allah, ijtanibu taghut. Kaga kenan a lokacin da ake umurtar mu da tauhidi, ana kuma hana mu wato abin da yake kishiyantar haka, wato shine bauta wa tawaghit. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Hadisin Imam Muslim yana cewa duk wanda ya haɗu da Allah, duk wanda ya tafi lahira alhalin baya masa wani abu na shirka duk karancinsa, in akwai wani abu na shirka to lallai mutum ba zai shiga aljanna ba. Don haka kenan wajibi ne mu san shirka domin kada mu auka cikinsa, kuma mu san babbar shirka, mu san karamar shirka. Wanda kuma ya haɗu da Allah yana shirka ɗin duk ƙarancinta, wa mallaqiyahu yushriku bihi shay'an litankir litadulla ala al-umum. Kenan duk wani abu na shirka in mutum ya haɗu da Allah yana yin sa, a nan zai shiga wuta, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. To kuma wani abu muhimmi shine mun yi magana cewa shirka din akwai babba, akwai kuma ƙaramar shirka. Abin da yake bambanci tsakanin waɗannan shine kamar yadda malamai suka kawo fiskoki na bambanci tsakanin wato shirka guda biyu. Cikin ayoyi da suke magana akan shirka wanda sun zo da wani abu na ƙoƙarin bambanci tsakanin shirkokin guda biyu, akwai wasu ayoyi a cikin Suratul Ma'ida wanda Allah ta'ala yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha Huwa al-masih ibn Maryam. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء. Ɗaya ayar ta لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Kaga duka kana da daman ka tuba ka bar shirka din ne in kana duniya. Sa'an nan innahu man yushrik billah, Allah ya ce lallai yadda lamarin yake, duk wanda ya yi shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu nar, makomarsa ita ce wuta, kamar yadda wancan hadisin yake cewa man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Kaga in dai akwai wani abu na shirka da mutum yake wa Allah, to zai shiga wuta. Don haka duk wanda ya mutu ya haɗu da Allah alhalin yana shirka, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, ya kuma wajabta masa shiga wuta, saboda shi azzalumi ne mushriki, kuma azzalumai mushrikai ba su da mai taimakon su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka cikin bambance-bambance da malamai suka kawo, na farko, duk wanda yake yin babban shirka, to shirkansa ɗin nan ta sa ya fice daga musulunci, mukhrijun minal milla, saboda millar musulunci ta ginu ne akan ɗayan ta Allah. Allah shine ɗaya ɗayan da ya zama wajibi wato a bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, kuma shi ɗaya ya zama wajibi a siffanta shi da sifofinsa ba tare da an sa wani daga cikin halittunsa ya yi kama da shi a cikin wasu al'amura na sifofinsa ko ayyukansa ko sunayensa ba. Na haka babban shirka na farko mukhrijun minal milla. Karamar shirka kuma idan mutum ya aikata ta kamar yasiru riya, ɗan ƙaramin riya, ya fara ibadansa dan Allah, ya fara karatun ƙur'aninsa dan Allah, ya fara sallansa dan Allah, sai ya ga wani ya zo ya saurara ya kashe kunne, a ya ga wani ya zo kusa da shi yana kallon sa, yana sai ya kyautata ruku'i, ya tsawaita, ya yi zikirori sosai, ya kyautata sujjada, ya kyautata tsayuwa dan ya nuna cewa shi haka sallarsa take, dan ya samu yabon wannan mutumin. To kaga yayi abin da ake kiransa yasiru riya, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar, shine ya kasa shirka din zuwa ga babban shirka da ƙaramin shirka. Yace abin da nafi tsorace muku shine wato ƙaramin shirka. Wato musulmai suna iya samun kansu cikin wannan matsalar, lokaci guda niyya ta canza, bari in gyara kaza dan na samu yabon kaza, dan na samu wani abun duniya, dan na samu ganin mai gani da jin mai ji da sauransu. To a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya wa sahabbai da sauran musulmai cewa akhwafu ma akhafu alaikum, irin ku dai abin da nafi tsorace muku shine karamar shirka. Suka ce me karamar shirka? Sai ya ce shine wato karamar riya, ko riya dan kaɗan, ko kuma mutum ya tashi yana ibada amma sai ya kyautata ibadar saboda abin da yake gani na kallon mutane. Na biyu daga cikin bambance-bambance tsakanin babbar shirka da karama, ita babba muhbitun li kulli al'amal, in dai shirka ta auku la yahbatanna amaluka, da Allah ta'ala ya ambata cewa tabbas hakika in kai shirka wallahi aikinka duk ya ruguje. Ba wai aikin da shirka ta shiga ba, duk ayyukan da ka taɓa yi na kirki a baya ya ruguje. In kuma karamar shirka ce, muhbitun lil amalil khas, wannan aikin da wato riyan ya shiga da karamar shirka ta shiga, to lallai wannan aikin shine ya rushe. Na uku, sahibuhu mukhalladun fin nari khuludan abadiyan. In babbar shirka mutum yake yi, zai je ya shiga wuta kuma zai dawwama a ciki. Shine sai kai ta jin ana maganan kafirai da mushrikai, sai ka ji an ce khalidina fiha abada, suna da wuta kuma za su shiga, suna cikin ta har abada. Amma kuma karamar shirka in wani aikata nan kuma sahibuhu ghairu mukhalladin fin nari khuludan abadiyya. Sa'an nan shi ba zai dawwama a wuta ba kenan, amma za a shigar da shi wuta a babbaka shi, azabtar da shi. Na huɗu, mubihul liddami wal mali min sultan. Shugaba idan dawa ne yana musulmi sai ya fita daga musulunci ya dawo mushriki, to lallai shugaban musulmai saboda ya hana mutane karan tsaye da ficewa daga addini, to jininsa da dukiyarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, an umurce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba wanda ya cancanci a masa bauta sai Allah. Kaga sun yi tauhidi kenan. Yace fa idza fa'alu dhalik, in sun yi haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, jinin su da dukiyarsu ya zama ma'sumi, kiyaye, ba za a zubar musu da shi ba. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala. In kuma su aikata haka ba, suka zama sun yi shirka, nan kuma da jinin su da dukiyarsu ya zama wajibi shugaba ya ba da darasi a kansu domin mutane su kiyayi ficewa daga addini. Shi kuma karamar shirka ghairu mubihin liddami wal ma'i, idan mutum ya aikata to baya halatta a zubar da jininsa ko kuma a wawashe dukiyarsa. Na biyar, an ya'taqida anna sababa lahu tasarrufun khafi fil kawn, sababin wani abu Abin da Allah ya sanya shi ya zama sababi, to wai ka kudurta abin da yake bambancewa ko bambanci tsakanin karama da babba, ka ji cewa wani abu na sababi wai yana da wani tasarrufi da zai yi a duniya. Yanzu kamar uba da uwa, lallai su ne sababin samun ɗa. Sa'an nan zuban ruwa daga sama ga ƙasa shine sababi na tsiran shuka. To ka ji cewa shi ruwan yana da wani wato tasarrufi a cikin halittun Allah a duniya, kenan ruwan shi ne ya sabbaba fitan ko kuma shi ne ya yi wannan tsiron, ya fitar da tsiron. Ba kamar da abin zuwa ga musabbibul asbab wanda yake sa sababin ya yi tasiri ko ya ki tasiri ba. Idan mutum ya ji cewa shi sababi a abin da sababi ne, kamar uba muka ce da uwa, ai akan samu uba da uwa din su yi tarayya, amma in Allah bai hukunta tarayyansu da alakar su da saduwansu zai zama sababin samun ɗa ba, sai su yi shekara nawa suna zaune a ce wacce ba ta haihuwa, mijinta baya haihuwa. Kenan ba uban ba ne, ba alakan su ba ne, ba jima'in su ba ne yake ba da ɗa. Shi wannan din sababi ne na samuwar ɗa. In Allah ya sa tasiri ga sababin, shikenan sai a samu, in ba bai sa ba, ba za a samu ba. To in ka ji cewa sababi yana da tasiri wajen samar da wani abu, shi a karan kansa ba Allah ne ya yi hakan ba, to lallai wannan kudirin kafirci ne. Sa'an nan yana daga karamar shirka an yaj'ala ma lam yaj'alhu Allahu sababan sababan, mutum ya sanya abin da Allah bai sa ya zama sababin samuwan wani abu ba kamar da shi sababi. Yanzu kaman in an shiga lokacin tauraro kaza, tauraro kaza ya bayyana, sai ka ce an samu ruwa ne saboda bayyanan tauraro kaza, saboda an shiga August, saboda an shiga September. A'a, Allah ta'ala bai taba sanya September ko August ko wani abu makamancin wannan ya zama sababin ruwa ba. A'a, sababin samun ruwa rahamar Allah ne subhanahu wa ta'ala. In ka ce sababin ruwa ga bayi shine rahamar Allah, shikenan ka faɗi abin da yake sababi a wajen Allah, ka bar shi a matsayin sababi. Amma ka ce wai tauraro kaza ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana da safe yake cewa Allah ta'ala yana cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Kaga rahamar Allah ita ce sababin a samu ruwa. Bayi suna cikin tasku, suna cikin ni'yasu, suna cikin halin fari da rashin ruwa, suna ta kokensu ga Allah, suna ta roƙonsa, shikenan sai Allah da rahamarsa sai ya sauke musu. Duk wanda zai ci an mana ruwa ne da rahamar Allah da kuma falalar Allah, wannan yana nan a matsayinsa na mumini. Amma wanda zai ce an mana ruwa ne da tauraro kaza, ai tauraro kaza ya bayyana, don haka za a yi ta samun ruwa mamako da sauransu, to Allah bai sanya bayyanan tauraron nan ya zama sababin wani ruwan ba. Duk wanda ya haka yayi karamar shirka. Na gaba, Allah la yughfaru in mata alai. Idan mutum ya mutu akan babbar shirka ba a gafarta masa. Wannan kuma karamar shirka ya ati dalilu ala annahu asghar. In an samu dalili da ya nuna wannan nau'in shirkan ƙarami ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar, to shikenan wannan din sai ka kira shi shirka asghar. Na gaba, an ya'ti dalilu ala annahu akbar. A samu dalili da zai nuna cewa wato wannan nau'in shirkan babban shirka ne, akbarul kaba'ir, ashirku akbarul kaba'ir. Da dai wani nau'i na shirka a ce babba ne, shikenan shi kuma ya zama babba. Sa'an nan na gaba, kullu ma kana wasilatan ila shirkil akbari fa huwa shirkun asghar. Duk abin da hanya ne da zai kai ka zuwa ga babbar shirka, to wannan hanyar ita kuma karamar shirka ce. Shi wancan laifin babba ko babban shirka yana nan a babban shirkansa, amma hanyar da za ta kai ka kuma zuwa ga wannan din shi kuma shirka ne ƙarami. Na gaba cikin bambance-bambance, an yi ataqida anna li ghairi llahi tasarrufan khafiyan fil kaun. Duk wanda ya kudurta cewa wani Allah yana da wani tasarrufi, yana da wani iko a cikin halitta, to ya fada cikin babban shirka. Wa anna biyadihi jalbal manafi' wa daf'al madar. Duk wanda ya ji cewa akwai wani wanda zai iya jawo wa mutane wasu amfani ko ya tunkuɗe musu wasu ababe da zai cutar da su ba Allah ba, duk wanda ya ji akwai wani wali ko akwai wani shehi ko akwai wani annabi ko akwai wani mala'ika ko akwai kaza wadda al'amarin jawo amfani wa mutane ko tunkuɗe musu abin da zai cutar da su yana hannunsa ba a hannun Allah ba, wani ya faɗa cikin babbar shirka, saboda ayyuka ne na Allah ya nasabta su ga waninsa. Sa'an nan yana daga cikin bambance-bambancen su, kullu ma atlaqa alaihi shar'u annahu shirkun. Duk abin da ka samu aya ko hadisi ya kira shi da shirka, au kufrun, ko aka kira shi shirkun ko kufur, walam yu'arraf bi al, ba a ce al kufur ko ashirk ba, babu alifun da lamun na ta'arif, fal aslu annahu asghar. Irin wannan ga asalinsa ƙaramin shirka ne. To a taƙaice waɗannan suna cikin bambance-bambance da malamai suka ambata na da suke tsakanin babbar shirka da karamar shirka, kuma duka ana so ka san su kuma ka nisance su. Allah ta'ala ya nisantar da mu daga aukawa cikin shirka. Ta yaya za mu nisanci fadawa cikin shirka? Za mu nisanci haka ne ta hanyar koyon tauhidi, ta'allumu tauhid wal amali bihi wad da'wati ilayhi was sabr. Mu san tauhidi.
In mun san tauhidi zai taimake mu wajen rungumansa da kuma nisantan kishiyansa. Na biyu, dirasatu shirk, ya zama muna karanta shirka kamar yadda muka dan fara bayani, dan mabuɗe muke bayarwa sai a shiga a koya. Wa ma'rifati asbabi, da sanin sabubban da suke kai mutane zuwa ga shirka, wa dawa'i litajannubi, don mu nisanci wannan din. Na uku, sai mun fake wa Allah mun nemi ya tsiratar da mu daga shirka, yawan addu'a da fatan Allah ya wanzar da kai akan tauhidi, nisantar da kai daga shirka. Wa junubni wa bani an na'budu al-asnam, wannan addu'a ne daga cikin addu'o'in annabawa. Sa'annan ba za ka nisanci shirka ba sai in kana barranta daga shirkan da kuma abuta shirka, ka zama nesa da su saboda kada ka zama ɗaya daga cikinsu. To a taƙaice wannan dai shine abin da ya samu dangane da bayani akan shirka, saboda ana nuna min lokaci yayi. In aka ɗauki wannan bayani wadda muka yi akan shirka da bayanin da ya gabata wadda muka yi akan ikhlasi da tauhidi, shine fa ya fito da asali na farko, tushe na farko daga cikin tussa guda shida na wannan littafi. Da izinin Allah a darasi na gaba za mu ɗauki haɗin kai tsakanin musulmai a cikin addini da kuma hana su rarraba kai a cikin addini, wanda shine asali na biyu da malam zai tattauna a kansa a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Usulu Sitta. Muna fatan Allah ya kai mu wannan lokacin, Allah mana jagora. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdillahi wa rasulihi nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa